Barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English, ci gaban darasin pronoun. A yau za mu magana ne akan wani pronoun, ko kuma in ce wani daga cikin types na pronoun da ake gaya mishi reflexive pronoun. So reflexive pronoun, pronoun ne da ake amfani da shi wurin nuna abu da kai da kai. Misali, mun san me ake nufi da pronoun, muka ce su ne irin I, you, he da sauransu. Sannan muka zama muka different types, including interrogative wanda suke who, why da what. So yau kuma za mu yi reflexive, waɗanda su kuma suna nufin abu da kanshi da kanshi. Misalin wannan shine idan na zo na yi jimla wacce take cewa "I am writing", misali, yanzu na ce "I am writing". Wannan cewa da ne "I am writing", ina rubutu. Idan zan ɗaura reflexive pronoun, sai in ƙarasa da cewa my self, ma'ana ni da kaina. Me na ce? Ina rubutu da kaina. Ni kaina nake rubutu, ni da kaina nake rubutun. Me yasa aka ce reflexive? Idan aka ce reflection, kamar irin a physics muna magana akan a ce an aje maka nan madubi, a ce nan madubi, sai kai misali kana tsaye a nan, mu ce wani abu dai na ta gaba. To mu ce abu kamar haka, kai ne kake ta nan, zaka ga fuskanka a cikin madubi. Me yasa? Da ka ga dai haske ta ciki, misali in ka haska toci, hasken nan kan iya dawowa baya ya haska ka in ka haska shi straight. Abun da yake dawowa ana gaya mishi reflexive. To mu ma a nan muna nufin mun yi wani abu, sai kuma muka ce da kanmu, kamar mun koma baya muna ƙara jaddada mu ne fa muka yi abun nan. Kamar yaro zai zo ya ce misali, "Kai ne ka iya taɓa wannan abun?" Zai ce, "I, wallahi da kaina na yi." Misali, yana nuna cewa lallai yana ƙara ƙarfafa maganan farko na cewa ya yi wannan abun shi kan shi, ba wanda ya taya shi ko kuma ba fa ya aika wani ne ya masa ba. Yawanci yara suna faɗi kamar idan misali sun yi wani abun bajinta. To wannan mu kuma muna amfani da shi kamar wurare daban-daban, kamar irin a ce a nan mun ce "I am writing myself", wani wuri kuma za mu ce "I called him", na kira shi myself, ma'ana da kaina, ni da kaina na kira shi. Wannan ma ana amfani da shi sosai, ni da kaina na kira shi. To wannan mun sa I, shi yasa muka sa my a nan. Idan muka sa a wani abun daban, kamar misali muka ce "He sell it", ko kuma ce "He sell the car", he sell the car, ma'ana yana sai da motoci, sorry, cars. He sell the cars, ma'ana yana sai da motoci himself, da kanshi, himself. Za ka muka zo ka ce she misali cooked the food, mu ce food herself, ma'ana ita da kanta ne ta yi wannan girki. So tunda mun gane yanzu yadda ake amfani da wannan, bari mu ba da misalan sauran ma gabaki ɗaya. Ma'ana tunda nan I aka ce myself, to idan you ne ko they ne ko kuma irin it, ya zai zama? Shine abin da zamu nuna yanzu. So idan aka ce I, zai ƙare da myself, myself. Idan aka ce, bari mu ce mu fara da mu je ci gaba da you. Idan aka ce you, zai ƙare da your self, yourself. Kana iya zuwa ka zo ka ga yourselves, amma wannan muna ɗaukan ma'anan you na kai, shi yasa muka tsaya iya haka. Sannan kuma kana iya zuwa ka zo ka ce we, Shi kuma zai ƙare ne da our selves, our selves. Sannan za ka ce he zai ƙare da his, sorry, idan ka sa he zai ƙare da him self. Sannan ka sa she za ta ƙare da her self. Nan ba za ka ce self ba, sai dai ka ce self. Ka duba kamar babu L ɗin nan. To, sannan mu ƙare da they, akwai za mu ce su kuma them self, themselves. Sannan kuma akwai na ƙarshe it, wanda ba mu cika amfani da shi ba. To amma tun da yanzu mun ɗan koyi abu da yawa, ba zai rikita mu ba. Sai mu ce shi kuma it, it self. Waɗannan su ne yadda za ka yi a cikin jimloli daban-daban. Kana da I, ka ƙare da myself, you, yourself, ka zo ka ce ourself, ka zo ka ce himself, herself, themselves, duka waɗannan. Za ka iya jimloli 100 da irin waɗannan duka, sai ka ce ka ƙara self self a gaba. To, yanzu mun fahimci wannan. To amma ina ake samun matsaloli ne a irin wannan abu shine ka zo ka tashi da you, ka ce za ka ƙare her, ko ka zo ka tashi da they, ka zo ka ce za ka ƙare da myself, ka tashi da we, ko ka zo ka ce za ka ƙare da itself, ko ka caccanza su. Misali, sai ka zo ka ce I go to school myself, sai ka zo ka ce his, sorry, him, him, sai ka ce self. So wannan ka je makaranta da iya wurin ka tsaya ma ba laifi, amma sa himself ɗin na ya nuna ma baka san ma me kake cewa ba, domin I dole ya tafi da my ne, kai kuma ka zo ka sa him. So don haka kwata-kwata wannan abun bai yi ba. Sai ka cire him ɗin nan, ka sa wanda ya dace, wanda shine ka sa myself, myself. Haka kuma in ka zo ka ce they read the book, sun karanta littafin ko kuma suna karanta littafin, sai ka tsaya a nan, to ba laifi. Amma kana so ka ce da kansu da kansu, ka ƙarasa da them, them self. So ina fatan zuwa yanzu ka fahimci yadda abun nan suke. Kuma a ganina kuma da sa rai da tsammani duka za ka iya yin jimloli kamar 100 ta amfani da irin waɗannan shirin ba tare da matsala ba. Idan haka ne, ka rubuta a comment section ƙarƙashin wannan darasi. Sannan kana cikin waɗanda muke karatu ta WhatsApp, ka tabbata ka yi assignment da a misali ka yi sentences da waɗannan. Muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Waɗannan su bakwai, kowanne zan ce ko haka, ka tabbata ka yi jimloli guda 10. Za ka ƙare da 70 sentences. Idan ka haka, sai ka tura mana a group kamar yadda muka saba. Mun gode sosai. Har kullum Mani Science School muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mu sake haɗuwa a cikin wasu darussa na gaba.